Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni da kuma labarai da ɗumi su daga faɗin duniya, za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda za mu sauka wato ƙasar Senegal, inda za ku ji mu da ci gaba da dambarwar siyasa tun bayan da shugaba Macky Sall ya sanar da ɗage zaɓen ƙasar. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da ba'asin wato majalisar dokoki ta Senegal bayan zama da ta yi na shin ko za a ƙara wa'adin wato gudanar da zaɓe a Senegal. Sannan kuma za ka ji mu da kace na ce da kuma dambarwar siyasa a ƙasar ta Senegal. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙasar Senegal ta shiga wato cikumurɗa da kuma ruɗanin siyasa. Ana zaman tankiya sakamakon matakin shugaba Macky Sall na soke zaɓen shugaban ƙasa da ƙasa da aka tsara gudanarwa a Senegal a ranar 25 ga watan nan na Fabrairu, abin da ya haifar da sabon rikicin siyasa a ƙasar. 'Yan sanda sun yi amfani da hayaƙi mai saka hawaye domin tarwatsa masu zanga-zangar da ke da adawa da matakin shugaba Macky Sall na jinkirta zaɓen shugaban ƙasa har sai abin da hali ya yi. A ƙasar da ke yankin wato yammacin Afirka, wadda take zama inda sojoji ba su taɓa yin juyin mulki ba a yankin. Mutane da dama sun harzuƙa sakamakon matakin shugaba Macky Sall na Senegal bayan jawabin da ya gabatar na jinkirta zaɓen da aka tsara gudanarwa a ranar 25 ga watan Fabrairu nan da muke ciki na wannan shekarar, musamman a birnin Dakar, fadar gwamnatin shugaban ƙasar. Tuni 'yan adawa da 'yan gwagwarmaya suka ƙaddamar da wato yaƙin neman zaɓe duk da matakin jinkirtawa da shugaban ƙasar ya ɗauka. Alieu Barrow yana cikin mambobin yaƙin neman zaɓen ɗan takara wato Bassirou Diomaye Faye, wanda yake takara a zaɓen na shekara ta 2024, wanda ya nuna takaici game da tauye kundin tsarin mulkin ƙasar. Matakin ɗage zaɓen wani abu ne da aka tsara wato a cewar mai goyon bayan Ousmane Sonko, ɗaya daga cikin jagororin 'yan adawa kuma masanin na'ura mai ƙwaƙwalwa. 'Yan adawa sun ci gaba da wato yaƙin neman zaɓe kamar yadda aka tsara wato ƙarƙashin kotun tsarin mulki gabanin jinkirta zaɓen da shugaba Macky Sall ya yi. 'Yan adawa da dama sun nuna takaicin jinkirta zaɓen har sai abin da hali ya yi. A Litinin da ta gabata daidai wato ta jiya, Majalisar Dokokin ƙasar ta Senegal ta tattauna batun lokacin da ake artabu tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zanga a wajen wato zauren majalisar. Kuma tuni Ƙungiyar Tarayyar Afirka da Ƙungiyar Bunƙasa Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS suka nuna damuwa game da yanayin siyasar ƙasar ta Senegal. A yanzu dai haka hukumomi kamar ta wato ƙungiyar EU da kuma Amurka duka sun yi wannan batu na cikumurɗa na siyasa a Senegal. Haka ma ɓangaren wato ƙasar Faransa ita ma ta tofa albarkacin bakinta kan cikumurɗar da ta dabaibaye wato siyasar ƙasar Faransa. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.